To jama'a masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na shirin Siyasa Daidai da Zamani. Shirin Siyasa Daidai da Zamani shiri ne wanda SDB Hausa TV Najeriya ke gudanarwa domin tattaunawa da wasu mashahuran mutane, jagorori a cikin al'umma. A yau wannan shiri za mu tattauna da babban baƙonmu na wannan mako, Dr. Alhassan, shugaban ƙaramar hukumar Bebeji, wanda ake ta batu dangane da dakatar da su da majalisa ta yi ta dokokin jihar Kano. Jama'a masu kallo da sauraro za su so su ji menene makasudin da ya jawo wannan abu da ake ta cece kuce a kai.
Yau, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To na zo wannan gidan mai albarka domin na isar da saƙon godiya ta ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamna adali, gwamna ɗan aljanna, gwamna mai ba kowa haƙƙinsa. Sannan kuma in ƙara miƙa saƙon godiya ta ga majalisar dokoki ta jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Falgore, inda shi ma adali ne, inda ba don adalci irin nasu ba, inda aka kawo complaint ɗin nan ba za su ba da dama a tsaya a bincika ba, saboda yadda muke wa jam'iyya aiki, yadda muke ƙaunar mai girma gwamna, yadda muke ƙaunar jam'iyyar APC, muke mata aiki tuƙuru ba dare ba rana. Kuma sun ba mu lambar yabo a irin wannan fage, kuma sun yaba mana irin yadda muke gudanar da ƙaramar hukumar Bebeji. Amma in mutum ya zo da ƙorafinsa, adalcin shugabanni ne za su ce a je a bincika. To Allah cikin ikonsa, adalcin mai girma gwamna, adalcin shugaban majalisa suka ba da dama za a zo a bincika abubuwan da mutane suke ta ƙorafi a kai. Amma ni alhamdulillah ba abin da zan yi sai farin ciki, sai godiya ga Allah madaukakin sarki. Kuma Allah ya sani, duniya ta shaida, ba a taɓa samun ci gaba ya zo a ƙanƙanin lokaci da sauyi a ƙaramar hukumar Bebeji irin zuwa na ba. Mai girma gwamnan jihar Kano ya sahale mun zo mun kawo abubuwa na alkhairi kala-kala.
Kamar me da me ka
Kuma mun faɗe su, kuma abu ne da zaka gani a ƙasa kuma zaka taɓa ka gani. Shi yasa ake cewa ƙaramar hukumar Bebeji babu ƙorafi. Kuma ayyukan nan kana shiga ƙaramar hukumar Bebeji zaka ga cewa ta canja, kuma ga su nan ana kallo. Kuma mai girma gwamnan jihar Kano ya sahale mana mun yi abubuwa wanda yake tarihi ma ba zai taɓa faɗuwa ba ba tare da an faɗo irin wannan ayyukan a ƙaramar hukumar Bebeji ba. To mutum ma ya zo ya ce ba mu yi aiki ba, ko ya ɓace mu ya ce ba mu yi ba, to magana ta Allah, wannan mutumin za a iya kiran shi kawai ɗan adawar samun nasarar wannan jam'iyya ta mai albarka. Kana ɗan jam'iyya, kana tare da jam'iyya, ka yi daidai gwargwadon hali, a yaba maka ko da abu ɗaya ne. To mai girma gwamnan jihar Kano ya sa hali ƙaramar kuma Bebeji mun kawo abubuwa na ci gaba wanda yake wallahi awa ɗaya ba ta isa in lissafi wannan abubuwan ba. A ɓangaren ilimi,
sauraro za su so su ji kaɗan daga cikin irin wanda ka
A ɓangaren ilimi, dukkan makarantunmu na ƙaramar hukuma ta Bebeji na mazaɓu 14, majority of them mun yi renovating ɗinsu, kuma mun gina azuzuwa, mun samar da kayan koyo da koyarwa, mun samar da uniforms, mun samar da littattafai, mun yi dukkan abubuwan da ya kamata a harkar ilimi. Sannan kuma mun ɗauki 'yan BESDA mutum 180, mun ɗauki others teachers wajen mutum 80 a ɓangaren ilimi. Sannan dukkan abin da ya sawwaka, mai girma gwamnan jihar Kano ya sa hali ɓangaren ilimi ba mu da ƙorafi. Har ma kuma Bebeji suna son barka, suna godiya. Haka ɓangaren lafiya, dukkan asibitocinmu mun gyara, mun samar da magani, mun samar da likitoci, mun samar da kayan aiki. Ni a karan kaina na gina standard block guda biyu a asibitin Bebeji, Bebeji General Hospital. Sannan kuma mai girma gwamnan jihar Kano ya sa hali an yi renovating ɗin asibitin gabaki ɗaya, wanda yake irin matsalolin da suke a wannan asibitin zuwa na ne na rubutu na tura, mai girma gwamnan jihar Kano ya sa hali muka zo muka yi wannan ayyukan. Mun samar da kayan aiki, kuma muna yin ayyuka dukkan na tiyata kyauta, aikin ƙaba, aikin haƙori, aikin duka da ya shafi ba da magunguna, ɓangaren kacima, lafiya jari ta taimakekeniyar lafiya, duka mun zo muna yin su. A ɓangaren harkar lafiya ba abin da za mu ce sai godiya. Dukkan health centers ɗinmu na ƙaramar kuma Bebeji mun zo mun gyara su. A ɓangaren harkar noma, mai girma gwamnan jihar Kano ya sa hali mun raba shinkafa a ƙaramar kuma Bebeji, mun raba taki, mun raba kayan feshi, mun yi abubuwa da ya shafi harkar noma bila adadin. Lokacin da ake cewa ana da yunwa a Kano ko a Najeriya, zuwa mai girma gwamnan jihar Kano sahalewar da ya muka yi wannan abubuwa, Allah ya kori yunwa, aka zauna lafiya a Kano da Najeriya gabaki ɗaya. Kuma Allah cikin ikonsa.
Mai girma gwamnan jihar Kano ya sa hali ya ba mu dama mu rinka ciyar da mutum 1000 a kowace rana a lokacin azumin nan da ya gabata, kuma an yi, mutane suna son barka, suna addu'a. Shi sa ake da samun nasarar wannan jam'iyya ta mu ta APC ta mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan ta sa mutane na karamar kuma Bebeji suke cewa APC daga sama har ƙasa cikin ikon Allah.
To amma har yanzu akwai ƙorafe-ƙorafe da mutane suke ganin cewa ai gwamnan ma aikace-aikacen da yake yi cikin birni yake ƙawatawa.
Ina ni yanzu kika je karamar hukumar Bebeji, magana ta Allah, inda mai girma gwamnan jihar Kano yake aiki a cikin birni, to in ka je wata area ma a Bebeji zaka ce a cikin Nasarawa City kake, saboda mai girma gwamnan jihar Kano ya sa ne an yi 5 km, 5 km ɗin nan irin ta Nasarawa City, wannan kwaltar Lena Dunlop ita ce a karamar hukuma ta Bebeji. Sa ido muka yi, muka tabbatar da an yi aikin da ya kamata, kuma mai girma gwamnan jihar Kano ya sa aka samar da solar street throughout a karamar hukumar Bebeji.
Batun ruwan sha.
Batun ruwan sha, mai girma gwamnan jihar Kano ya sa mun gyara boreholes da yawa. Sannan kuma karamar hukuma ta Bebeji akwai sauƙin matsalar ruwa, amma duk da haka muna ta gyare-gyaren boreholes. Sannan kuma an sa cikin ikon Allah za a zo a gyara wasu boreholes ɗin, a kuma haka wasu. A mazaɓu akwai, ba a yi wata 3, 4 baya ba sai da muka bi dukkan mazaɓu muka gina boreholes, muka amince kansiloli suka je suka kawo site ɗin, aka rinka zuwa ana haƙawa. Wannan ta sa muka samu sauƙin matsalar ruwa a ƙaramar kuma Bebeji. Magana ta Allah, kowane ɓangare ka taɓo, a ɓangaren lafiya, a ɓangaren agriculture, a ɓangaren harkar mu'amala ta rayuwa, kamar a ɓangaren abin da ya shafi tsaro, muna da ƙalubalen tsaro, amma Allah shi ba sa mai girma gwamnan jihar Kano ya sa hali ya tallafa mana, mun zo mun samar da kayan abin da ya shafi harkar tsaro, kamar abin da ya shafi harkar makamai. Muka ɗauki kuma 'yan vigilante da 'yan sentry da 'yan neighborhood da 'yan ƙato da gora, muna ba su tallafi, muna ba su allowance, muna posting ɗinsu lokaci-lokaci aikin dare, suna sa ido kuma suna duba dukiya da lafiyar da kuma abubuwan da ya shafi al'umma. Wannan ta samu ka sami sauƙin matsalar tsaro. Ya sa ne mun samu kayan aiki kamar abin da suka shafi cociloli da bindigogi irin na wanda ma'aikatan za su iya riƙewa da sauran kayan aikin abin da ya shafi harkar tsaro, mun samar da su. Kuma muna kula da motoci da mashina wanda suke shafi zuwa sa ido akan abin da ya shafi harkar tsaro. Muna da ƙalubalen tsaro saboda wannan abin da ya faru, Allah cikin ikonsa mai girma gwamnan jihar Kano ya sa da muka sa ido iya matuƙa, muka samu sauƙin matsalar tsaro a ƙaramar hukuma ta Bebeji.
Dai maganar inganta lafiya, ina ɓangaren kuma mata masu juna biyu da kuma ƙananan yara, wani irin shiri kai?
To alhamdulillah, mai girma gwamnan jihar Kano fa duk abin da ake buƙata ya mana a ƙaramar hukuma ta Bebeji. Dukkan abin da ya shafi mata masu juna biyu da kuma ƙananan yara, akwai layi na harkan kacima da taimakekeniyar lafiya. Wannan magani ne ake zuwa dama a yi rijista a rinka ba su magani kyauta ƙarƙashin salin mai girma gwamnan jihar. Sannan kuma ya turo mana, ya ba mu dama mu zo mu ɗauka dukkan wani mai cuta ƙaba, appendix da sauran cututtuka, a yi masu tiyata kyauta. Wannan an yi shi a 44 local government, ba ƙaramar hukuma ta Bebeji ba kawai. Kuma mai girma gwamnan jihar Kano ya sa ne dukkan wata cuta mu tura, ya sa ne mu zo mu yi aikin ta kyauta a 44 local government da ƙaramar hukuma ta Bebeji. Amma Allah cikin ikonsa, mutum dai ba a iya masa duk da yadda zaka kai ga ƙoƙari, amma sai ka samu masu complain. Wannan ta sa muka samu kanmu a yanayin cewa mutane sun rubuto complain a wasu abubuwa da muke yi na gudanarwa. To amma sakamakon adalci na mai girma gwamnan jihar Kano da majalisar dokokin jihar Kano, suka ce su waye suka rubuto complain ɗin nan, ba za mu take masa haƙƙinsu ba, a je a bincika. To a layin binciken ake, ba a kai gama a ce a binciko a gano meye matsalar ba. Duka da irin wannan abubuwan da muka shimfiɗa na alkhairi a ƙaramar kuma Bebeji, wanda yake takaitawa za mu yi a tallafi da muke ba mai girma gwamnan jihar Kano ya sa hale, muna ɗaukan mata ɗari ɗari muna kai su ana ba su tallafi. Daga ƙarshe ma ya ce a ƙarƙashin ofishin a director DG Research, ya ce mu je a ɗauki account number ɗin gaba ki ɗaya mata ɗin nan na ƙaramar kuma wannan mai girma gwamnan jihar Kano ya yi masu alƙawari cewa a rinka sa masu kuɗin su account ba tare da a ce wata mata ta ce ba a cika mata alƙawari ba.
Na tallafin su koyi
Da tallafin da ake da koyon sana'a. Sannan kuma a zuwa na na yi abubuwa na kawo ci gaba da tattalin arziki na al'ummar ƙaramin kuma Bebeji, wanda yake akwai skill acquisition center. Na zo na gyara shi, na yi renovation ɗinsa. Daman gurin akwai kekunan ɗinki sun kai guda 100.
To na gyara shi, na yi service ɗinsu duk wajen wata 3, wata 4 mukan yaye mata wanda suka koyi ɗinkin keken ɗinki. Kuma ɗinkin abaya ne, jallabiya da zanin gado da kuma jesi jesi. Ana yin shi ne duk wata, ana ba su training kuma ana yaye su. Wanda jira muke mai girma gwamnan jihar Kano ya zo ya buɗe wannan.
To shi kamar wannan training ɗin ku kuke ba wa waɗanda suka koya musu facilitators, ko kuka ɗauki nauyin su haka nan wajen?
Mu muka ɗauki nauyin su, mu muke tallafa musu, muna ba su allowances, sannan kuma muke samar da kayayyakin aikin da ake zuwa ake yin training.
Idan an koya musu aiki, za kuma a ba su kayan irin sana'ar da aka koya
Za a ba su kayan irin sana'ar da ake, sannan kuma muna sa rai cikin ikon Allah za a zo a tallafa musu da irin wannan kekuna ɗin, domin kowace mace ta zamanto ta mallaki keken kuma tana yin sana'ar ta a ciki.
To yanzu
Wannan ba kawai mata ba, har da matasa da kuma dattijai wanda suke so su koyi wannan
To ka san ana samun wata matsala gurin mutanenmu, za a ba su kekunan ɗinki ko mashin na markaɗe, sai kaga an siyar.
Mu a ƙaramar hukumar Bebeji babu wannan
A ja kunne. Sannan kuma ga shi zaɓe yana gabatowa, wane kira ko saƙo kake da shi ga al'ummar ka na ƙaramar hukumar Bebeji?
Alhamdulillah.
Mara wannan gwamnati.
A saƙo na ga mutane na ƙaramar hukumar Bebeji shine mu ƙara godewa Allah. Akwai yanayi da muka samu kai, to babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Kuma ni abin da na riga na sani ne, magana kamfen na mai girma gwamnan jihar Kano, magana ta Allah mun riga mun gama maganar kamfen na 'yan takarkarinmu, mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, mai girma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, da kuma mai girma Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa, da ɗan majalisar jiha ta Honorable Ali Muhammad Tiga. Wallahi mun gama kamfen, saboda abubuwa da muka kawo suna yi, muna yi, muka haɗa gwiwa muna yi tare da mu da su, kowa yana iya bakin ƙoƙarinsa. Saboda haka magana aiki mun riga mun gama ta. Idan magana aiki ce za a je a ce a kamfen. To sai dai mu gode Allah, mun riga mun yi abin da ya kamata. Kuma mutane na ƙaramar kuma Bebeji suna godiya, suna son barka. Shi yasa suka tabbatar suke cewa ƙuri'a su gabaki ɗaya ta jam'iyyar APC ce daga sama har ƙasa. Kuma Allah ya sani mun tsaya mun yi kamfen ba dare ba rana, mun bi mazaɓu, mun je gaishe gaishe, mun je ta'aziyya, mun je mun sada zumunci, mun kuma sanar da irin ƙudurori na alheri ga mai girma gwamnan jihar Kano da dukkan 'yan takarkarinmu na APC daga sama a ƙasa, wanda yake mutane na ƙaramar kuma Bebeji sun yadda, sun amince, kuma suka tabbatar mun da cewa za su zo za su zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Za su zaɓi mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, za su zaɓi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, da kuma shauran takarkarinmu Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa a matsayin tarayya Kiru da Bebeji, da shi Honorable Ali Muhammad Tiga a matsayin ɗan majalisar jiha na Bebeji, sai kuma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, sanata na senatorial ta Kudu. Saboda haka duk abin da za a zo a yi, mu mun gama aiki, sai dai mu gode wa Allah. Ina so in yi kira, duka abin da wani zai zo ya faɗa sakamakon jarrabawa da Allah ya kawo mana, mun rungume ta, mun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dama mutane suka rubuto complain, adalci da daraja mutane na mai girma gwamnan jihar Kano da majalisar dokokin jihar Kano suka ba da umarni cewa in dakata, mataimaki na ya karɓe ni domin a zo a yi bincike. To magana ta Allah, ina kira ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da mai girma shugaban majalisar dokoki na jihar Kano da sauran 'yan takarkarinmu Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila da Honorable Ali Muhammad Tiga da Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa, shine su yi kira. Ni dan jam'iyyar APC kuma dan jam'iyyar APC na Allah da Annabi na hakika. Ban taɓa sakin layi ba, kuma muna yi tsakaninmu da Allah. To kuma za a yi dan an ce majalisa ta dakata a tuhume ni? Ba a kai ga kira na ga ranar ma da zaka zo a tuhume ka ba. Aka ce ba mataimakin ka ya riƙe kafin a gama tuhumaka. Majalisa ba ta yanke ga me laifina ba, majalisa ba ta zo ta ce ga abin da kai ba. Amma majalisa mai adalci ce, hankali na kwance yake, na san za ta yi min adalci kuma za ta duba irin gudunmawa da ƙauna da muka ba mai girma gwamnan jihar Kano da kuma wannan jam'iyyar tamu ta APC a matsayin na halartaccen ɗan jam'iyyar APC. To ba zai yiwu a ce daga kawo ka ka riƙe kwana ɗaya, kwana biyu, shigo ka ofis rana ɗaya, ka zo ka ɓata ni. Ina da magoya baya, ina da ƴan uwa, sannan mun gama kamfen ɗinmu na jam'iyyar APC, kuma ka zo kana ɓata ni, kana cewa na saci miliyan 200, na saci miliyan 50. To ina kira ga wannan bawan Allah da ya zo yi wannan abu, ya gaggauta janye wannan ikirari da ya fito in ne ya faɗa ya janye. Majalisa ce ce in dakata za a bincika. Majalisa ɗin nan kuma bata fitar da sakamako cewa na ɗebi wasu kuɗi da ya kai irin wannan adadi da ake magana ba. To in majalisa bata faɗa ba, ya zo ya furta kafin majalisa.
Saboda kawai yana so ya mun ƙazafi da ƙage da ƙarya domin ya yi coup, political coup, ko ba haka, ya kwaci mulki, ya kwaci mulki ta ɓace ta yarfe. To ni wannan abu da ya yi mun, ina Allah wadai da shi, kuma ina ƙalubalantar sa ya zo ya gaggauta janye wannan al'amari. Sai dai in majalisa ce ta ce ya zo ya faɗa, to ya kawo min takarda cewa daga majalisa ce ta faɗi wannan abu. Shi kuma ya samu dama ya faɗa cewa ni na saci wannan adadin kuɗi. Da abin da ya faɗa yana nan, an turo min a bidiyo, a duniya ya faɗa. Saboda haka ya gaggauta janye shi.
To
Ba haka ba zan rubuta wa lauyoyina.
Honorable.
Kai a gaggauta kai wannan al'amari kotu domin a bi mun haƙƙina, domin a tabbatar da gaskiya, domin ba wanda yake da hurumin yanzu ice ga laifin da na yi sai majalisa.
Muna neman
Ina biyayya ga majalisa, ina biyayya ga jagorori, ina biyayya ga jam'iyya, kuma ni halittaccen ɗan jam'iyya ne, kuma ina ci gaba da kamfen ɗin jam'iyyar APC ba dare ba rana. Kowaye ɗan APC ba ni da bakin da zan ɓata shi, in la'ance shi, in ce yayi wani abu in ba umarni aka ban ba. To mai girma shugaban majalisa bai baka umarni ba, wannan jam'iyya ta bata baka umarni ba, ka zo ka ɓata ni. Ni ina ƙarƙashin majalisa ne yanzu ana tuhumata, kuma bincike ne zai nuna cewa abin da aka faɗa gaskiya ne ko ya abin yake, tunda mutane da suka rubuto complaint ɗin ba cewa aka yi na yi wannan laifin ba.
To honorable,
To kai kuma ka zo ka furta ba wata tsama, ni ma zaune lafiya.
Tsakaninka da mutanen har suka rubuto wannan complaint?
Ai ka san siyasa ce, ba ta rabo da yarfe, ba ta rabo da ɓatanci, ba ta rabo da ƙazafi. Wani haka kawai zai ji baya ƙaunar ka, sai ya ji cewa sai ya rubuta. Irin wannan ta sha faruwa baya. Kuma majalisa mai adalci ce, an rubuta petition ya kai fiye da 20 a majalisa, amma Allah ya wanke ni, majalisa ta wanke ni baya. An fito fili ma, in ba ku manta ba, an ce an cire ni a majalisa, kuma Allah yana nan bai cire ni ba. Saboda haka duk irin wannan abun ba wani sabon abu ba ne a guna, abubuwa ne na makiya, kuma abubuwa ne na irin mutanen ba ma san jam'iyyar suke ba tsakani da Allah. Gyauro ne, ni na rantse ma da mahalicci na, ina tare da wannan jam'iyyar, ina tare da mai girma gwamnan jihar Kano, kuma ina tare da APC, ina mata aiki tukuru tsakani da Allah. Kuma muna da ɗumbin magoya baya wanda suke aiki ba dare ba rana. Ta yaya za ka zo majalisa ba ta ce ga laifin da na yi ba, ka zo ka yi ikirari ka gaya duniya ka ce na saci kaza ko kuma na ɗebi kaza? To ina mai tabbatar maki ya fito i janye wannan ikirarin. In ba haka ba, magana ta Allah, zan haɗa takardu in tura lauyoyina domin su bi min haƙƙina. Yanzu majalisa ce kawai take da hurumin ta ce ga abin da na yi. To shi ya yi riga malam masallaci, ya ma gaza ma ya tsaya majalisa ta faɗa, sannan ya ji daɗi zama a kujera ɗin, ko kuma ya yi mun political coup ɗin da yake so.
To ya kana hau wasu makama kan motoci ne ko kai wani makeken gida ne?
To ai magana ta Allah, daman ni ba wai talaka ne irin shi ba misali. Ni ai daman ce ni likita ne grade level 14 a Ministry of Health, kuma ina da private hospital, ina da asibiti guda biyu, da na riƙe asibiti a Kano na wani karan kaina, kuma ina da chemist chemist wanda yake yanzu ma chemist ɗin na bawa yara ne suna neman abinci, kuma ni makiwaci ne, kuma ina noma, na gaji noma. Saboda haka ya za a yi wai ka zo ka ce wai ka rinka ikirari ka ce kai tunani kake dan Allah ya bani mulki ka tunanin ba zan samu rufin asirin da zan iya yawo a mota ba? Ko tun daman can wallahi fi shekara 10 ina amfani da mota ce, ba wani sabon abu ne mota
a ba ba a ƙari ka hau ba.
To saboda haka Ni na gode Allah, amma dai ni ba wani abu ne matsala ta ba wannan ikirarin.
ba wani ƙari.
Ije ijanye shi, in ba haka ba wallahi zan ɗauki mataki na shari'a. Tunda dai ya bari ko da yanzu na yi abin kuma ya ga na yi abin, bai kamata ya je ya ce na yi ba, sai ya jira majalisa abin da ta ce. To zuwa ya faɗa ɗin ma ni a guri na ya tozarta ni, kuma ya ci amana ta, kuma ya tozarta sirrin gwamnati.
To dama kuna da alaka da shi ne abokin?
Muna da alaka, duk taimako ina masa, ba zan iya faɗan abin da ya masa, na masa ne dan Allah, amma ni wani abin da ya mun wanda ke ba zan iya zuwa faɗa ba, na bashi da mahalicci na, shine zai mun sakayya. Amma wanda zan iya Ba da mu ne ba, ai da siyasa ta gaji wannan.
Yi haƙuri wannan. Siyasa ba ta da maƙiyi dindindin, ba ta da masoyi.
To da wallahi ba makiyina ba ne, kuma ɗan da ba dan Allah ne ba, da irin abu na riya ɗin nan na yi, wallahi babu wanda yake taimaka masa kamar ni.
Masoyi ne Kuma muna fata ita majalisa ta duba.
Ba na so faɗa abin da nake masa, amma Allah ya gani.
In kai abin ka
Na yi abu dan Allah kuma na bawa Allah.
To shi ke.
Ko a Saudiya ma wani irin taimako ne masa.
A to ai Ba a faɗa.
Ba a so a faɗa dai. To dai janye wannan kirarin, kuma in ba haka ba, in dai ba majalisa ta bashi dama ba, ni yanzu a ƙarƙashin majalisa ce za ta ce ga abin da ni, kuma majalisa ba ta kira ni ma ta ji me na yi ba. Adalci ne irin na shugaban majalisa da mai girma gwamnan jihar Kano da adalci irin na wannan jam'iyya ta mai albarka APC suka ce to in jira a bincike, ba za a danna haƙƙin wannan mutane ba tunda suna ta complain din, suna ta complain.
Su mutanen suna complain kenan suna.
Amma Eh, to an ce an rubuto, har baka ga kai kira na ma a ce ga complain din ba. Kuma wallahi na rantse ba a taɓa samun ci gaba a ƙaramar hukuma ta Bebeji irin yadda na zo na riƙe ta a wannan shekara 2 ba. Akwai abu da yake ma ya tsaya wa mutanen ƙaramar hukumar Bebeji a wuya, Wanda yake wallahi duk wani ciyaman da i baya bai samu nasarar kawo ƙarshen wannan matsala ta ƙaramar hukumar Bebeji ba, sai da Allah ya kawo ni.
Alhamdulillah.
Akwai abin da ake kira malale, standard malale, wanda yake mun kashe miliyoyin naira mun gina wannan malale din. Kuma wannan guri da in dai ka shigo Bebeji, in aka yi ruwa sai dai ka kwana a wurin. 'Yan kasuwa ba za su fita kasuwa ba, ma'aikata ba za su wajen aiki ba, mara lafiya an kawo su, akwai matar da ta ringa haihuwa a wurin, akwai mara lafiyar da ya rinka mutuwa a wurin. Shine kun gada da ta haɗa tsakanin Bebeji da Kiru, ita ce ta haɗa tsakanin Bebeji da Ƙaraye da Gwarzo, har ita ce hanyar da ta fi Nijar. Wallahi yanzu ko ruwan sama aka yi, kaje Bebeji za ka wuce. Kuma dukkan ciyamun da aka yi bayan, na tabbatar wannan aikin ina wuya, ina damun 'yan Bebeji, amma ba a samu a ba sai zuwa na cikin ikon Allah ne.
Alhamdulillah.
Mun yi abubuwa da yawa na alkhairi. To iya abin da muka yi mun gode Allah, kuma mutane suna son barka. Duk wanda ka je na faɗa, kuma a ƙa'ida ta so ka ƙauna ga irin jam'iyya, ina ɗan jam'iyya, cikakken ɗan jam'iyya, ko abu na yi in ba a rubuce aka zo aka kawo cewa ga abin da na yi ba, bai kamata mutum ya je duniya ina faɗa cewa ina ɓata ni, ina cin mutunci na. To wannan shine nake daɗa jaddadawa, a tabbatar da cewa ya zo ya janye wannan kirari, ko kuma wallahi zan garzaya kotu domin a neman haƙƙi. Ai magana ce ta Allah da Annabi. A'a, to ai ke yanzu an ce kin saci kaza, shikenan sai ki bari kin sata.
To Ganin suka ko ciyaman ɗin ya canja ne.
Ai na ga mutum da ni ba talaka bane. Ko yanzu ina da asibiti, asibitin ma nawa na mai da shi wallahi kusan na kyauta yanzu a ƙaramar hukumar Bebeji.
Sabil kenan kake yi ko?
To ina muke wani karɓar kuɗi? Duk wanda zaki zo, ko yanzu kuma akwai marasa lafiyar da muka kasa Aminu Kano, muka kasa asibitin Nasara, muna yi musu. Mafi akasarin abubuwan da muke ba media muka fi shiga faɗa ba, muna yi dan Allah ne, tun duk abin da muka bari kuma dama Allah shi zai kare mu.
To Allah To muka sani ba idan komai ba na ko shi Bola ɗin ma ko ja kama ka tafi sama ko ba haka ba.
To muna gode Allah sarki. Muna godewa To alhamdulillah, ai wani hannun ga Allah bai wani, amma mu dai mun san muna nan cikin ikon Allah, muna nan a jam'iyyar APC, kuma za mu ci gaba da yi wa jam'iyyar APC hidima. Kuma alhamdulillah a wannan yanayi da muke ciki, kuma muna ɗaya daga cikin mai girma ɗan takarar sanata na Central, shi ma ya jawo ni ya sa ni a campaign committee na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Allah da duk sana ake campaign na shugaban ƙasa muna ciki, na mai girma gwamna daman muna ciki tsindin mu muke, kusan mun gama ma. Don wallahi a ƙaramar hukuma ta Bebeji kafin 12 ɗin nan, mai girma gwamnan jihar Kano da sauran 'yan takarkaru na za su samu nasara cikin ikon Allah. Bebeji ba ƙorafi. Insha Allah wallahi.
To jama'a masu kallo da sauraro, kun ji tattaunawar mu da shugaban ƙaramar hukumar Bebeji, wanda ake batun an dakatar da shi domin majalisar dokoki ta jihar Kano tana bincike a kansu.